Samu wannan damar ba. Hatta da 'yan Shi'a, su wai ba su yarda ba akwai daren Lailatul Qadr a kowane azumi. Ta suka yi daren Lailatul Qadr sau ɗaya aka taɓa yi, kuma baya sake mai zuwa har abadan da zai. Me ya sanya? Saboda idan suka ji alkhairin da musulmi za su samu, gidan su ya bashi. Da aka yi su ce babu wannan daren. Amma hadisai da ayoyi sun tabbatar da akwai daren. Allah ya kira shi Lailatul Qadr, dare mai daraja, dare mai ɗaukaka. A nan kuma Allah ya kira shi Lailatul Mubaraka, dare mai albarka. Mai albarka ɗin nan, mai yawan albarka kuma shine mai daraja ne. Allah ce inna kunna munziri, lalle mu mun kasance munziri da masu yin gargaɗi. Kenan mu'allimi nan nasa, muna sanar da mutane ma yanfa'uhum wa yadurruhum, abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su shar'an, mu nuna musu shi a shari'ance ga abin yadda yake. Litakuma hujjatullahi ala ibadihi, dan Allah ya yanke ma
Ɗauki niyyar aikin hajji.
Shi ya sanya kar ka yi mamaki dan ka ji ana cewa Qur'ani ya sauka daban-daban, nan kuma ka ji an ce ya sauka lokaci guda. To sauka ba iri ne bace. Daga Lauhin Mahfuz zuwa lauhin wannan Baitul Izza dare ne kuma gaba ɗaya izu 60. Amma daga Baitul Izza zuwa wurin Annabi Muhammad, wannan yana iya zauwa da sura, yana iya zauwa da aya. Shi ya sanya a suratul Isra'i yake cewa Qur'anin faraqnahu litaqra'ahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث.
Wa Qur'ana.
ونزلناه تنزيلا.
Shi wannan littafi na Alqur'ani faraqnahu, Allah ce mun rarrabe shi. Me yasa muka kashi daban-daban lokaci bayan lokaci? Ne taqra'ahu ala nas, dan ka karanta ma mutane shi, sai sun koya, sun hardace, sun gane, sun yi aiki, kuma da saka da ayoyi. Ala mukusin, ai ala tulil zaman, a tsawon zamani wanda yake wani lokaci sai a yi aya 10, wani lokaci aya 2, wani lokaci rabin aya, wani lokaci aya kaza, wani lokaci sura kaza. Wannan an yi haka a tsawon shekaru 23. Allah ce wa nazzalnahu tanzila, mu ne muka saukar da shi saukarwa. Kaga nazzalnahu, kaga ba an da daban-daban muka saukar da shi a cikin shekara 23. Zuwan shi daga Baitul Izza zuwa ga Annabi Muhammad shekara 23 kai. Amma daga can Lauhin Mahfuz a ɗauko shi a kashi Baitul Izza, wannan shekara, wannan rana ɗaya ne dare ɗaya. To shi wannan daren yana da wani al'amari da Allah ya mushi baiwa. Allah ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan daren ne yufraqu kullu amrin hakim, ake rarraba dukkanin al'amurra, ake zartar da dukkanin wani hukunce-hukunce na Allah mai hikima. Ma'ana a wannan daren Allah yake yin lissafi na shekara. Kaga shi ilimin Allah ya rubuta duk abin da zai faru a duniyar nan, na magana ko na aiki ko na samu ko na rasawa ko na bakin ciki ko na farin ciki ko ma menene gaba ɗaya. Allah ya riga ya rubuta shi daidai ɗin da Allah yake so ya faru, ko ba zai faru sai wanda zai kaza ga watan kaza za a yi kaza, to haka za a yi. Ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Wani an rubuta an ajiye a Lauhin Mahfuz, shi ne allon gaibi. To kuma idan dare ne da kare sai a ɗauko cikin wancan lissafi na duniya, sai a ɗauko na wannan shekara. Me zai faru a wannan shekarar na daɗi ko na rashin daɗi? Wa zai faɗi, wa zai ɗaukaka, wa zai samu, wa zai rasa, wa zai mutu, wa zai rayu, wa zai kuɗi, wa zai talauce? Sai a ɗauko iya na shekara kuma sai a yi budget. Kenan wannan shine za a ba mala'iku ga abin da za a yi a wannan shekara. To kaga ba su san wancan gaibin ba, amma yanzu idan aka zo aka ba na shekara, ba zai ɗin shekara, to sun san abin da zai faru ko? Sannan kuma sai a zo a yi na wata guda.
Iya wannan watan daga kama shi zuwa ƙarshe ne zai faru. Kuma sai a zo a yi na sati guda, kuma sai a zo a yi na awa 24. Amma duk inda za ka ɗauke za ka sun yi daidai da wancan da ke Lauhul Mahfuz. Wannan dan kasancewa aikin Allah aiki ne na ilimi, kuma ilimin wanda ya sha bamban da ilimin ɗan adam, ba yadda za a yi ɗan adam ya iya wannan aiki. Saboda in ɗan adam ne sai an samu canji, saboda canjin yanayi ko ƙaruwar wani abu ko raguwar wani abu, amma shi na Allah ba a samun canji. A wannan lokacin ne za a cewa wane bana zai zama mai mulki. Ku sani ne na a talakan shi, wane kuma za a ƙwace mishi mulki a bana zai zama talaka. Kai bar ma ba talaka ba, zai zama wadan kasu da talaka ya yi. Kuma in wannan lokacin ya sai abin ya faru, kun kuka yi hayaniya ma haka Allah tsara, in ma kun yi shiru haka Allah ya tsara. Idan da kuma Allah ta shi kwacewa daga wancan, shi ma bai ce ba zai bar dindindin ba, kuma haka zai ƙwace sande. Shi ya sanya sallamawa, shi ya sa musulunci yake da hankali. Duk mutumin da ba musulmi ba ne ba mahaukaci, domin kai ba kai halitta ba, kai ma ba kai kanka ba. In an tambaye ka me za a yi gobe da jibi baka sani ba. In ma ka yi hasashe ne, ta iya yiwa ya samu, ta iya ya samu. Haka ne? To saboda ne Allah da ya tsara abu zai ce ga yadda za ya yi, ya ce mashi ka sallama min dan ka huta, ka ce a kai ba za ka sallama ba, zanga zanga da shi yasa musulunci ya hana zanga-zanga a harkar addini, a harkar al'amuran duka. Duk sanda wani abu ya samu, to kar ku yi zanga-zanga. Idan abin nan ya muku daɗi, ku koma ga Allah, ku yi ta godiya. Idan bai muku ba daɗi, ku koma ga Allah, ku yi ta addu'a, kuna istighfari, sai Allah ya yaye muku shi ba tare da kun wahala ba. Amma duk sanda kuka ce za ku ɗauki mataki na ƙarfi,
Sai sabon abu da yanzu muka.
to ka gane ɓannar da za ta biyo baya ta linka wannan ɓannar da kuka gani. Wani shi yasa musulunci bai yarda da jayayya ba. Wani shine dalilanmu na musulunci da muke cewa kowa ya zo kan mulki a mishi biyayya, a mishi addu'a. In yayi abin kirki a bashi shawara ɗaya, in yayi shi za ta mata, in ya saba muku shi za ta mata. Shi talaka mai ganin bayan sarki ne, ka san talaka ai wannan sarki ya wuce ya bar shi, ai wannan ya wuce ya bar shi. Haka ne ko ba ka bari? Tun da kaga talaka ya ga bayan Fir'auna, waye ba za ka bayan shi?
Ba wa ran.
To fir'aunonin zamani ma an ga bayan su, bare wancan na daɗin ma ƙaƙa bare ne. Shi ya sanya duk abin da Allah ya ka sallama. Shi ya sa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'ala kai bawa ka sani annal ummata da al'ummomi gaba ɗaya, dukkan mutanen duniya na da da na yanzu, ijtama'u za su haɗu ala an yanfa'uka bi shay'in, suna so su amfana da kai wani abu ko mun ƙarancin shi. Manzo Allah ce lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wallahi ba za su iya ƙara ka da komai sai da abin da daman a Lauhul Mahfuz kafin a halice ka Allah ya rubuta za ka haɗu da kaza. To haka idan suka taru za su maka makirci su hallaka ka, ko ba sa iya hallaka ka ko su kama makirci ko su kama kika sai da abin da Allah ya rubuta. Idan Allah ya rubuta za ka sha wahala, ba sa iya hana, ba sa iya kuma kawo ta. Shi yasa manzo Allah ce ku sallama ma al'amarin Ubangiji sai ku Allah ta'ala sa ku dace. Da haka fiya yufraqu kullu amrin Hakim, sai ce amran min indina.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Malai ce amran min indina jami'i ma yakunu, da gaba ɗayan abin da zai kasance, da abin da Allah zai kaddarawa, da abin da ma za a rushewa, wannan gwargwadon ikon Allah ne, kaddarawa Allah ce subhanahu wa ta'ala, da kuma abin da Allah ya wa'ayin shi zuwa gare ka. Fa bi amrihi, da umarnin Allah ne, wa iznihi, da izinin Allah, wa ilmihi, da ilimin Allah.
Allah ne ya yi ma wannan wahayin, ya san umarnin shi ne da izinin shi ne kuma da ilimin sa. Inna kunna mursali, Allah ce lalle mu masu yin aiki ne ilan nasi zuwa ga mutane, rasulan mu aika musu manzo yatlu alaihim ayati Allah, wannan manzon ya zo ya karanta musu ayoyin Allah mubayyinatun bayyanannu, kaza haramun ne, kaza halal ne, ga yadda za a yi, ga yadda ba za a yi ba. Me ya sanya? Fa innal hujjata, fa innal hajjat, domin shi buƙata irin wannan wanda mutane suke ita mai yawa ce, Allah zai bayyana muku duk bukatun ku kaza ne daidai, kaza ba daidai ba. Sai Allah ke cewa
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce rahamatan min rabbika, kuma wannan wani tausayi ne, jin kai ne daga Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya ji kanku, ya saukar muku da wannan abin, ya tabbatar muku da shi, da aka rahama ce daga Ubangijinka Allah. Innahu, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala yadda al'amarin shi yake, huwa sami'u, shine mai ji ga dukkanin maganganun bayi, Allah yana ji, duk motsinsa Allah yana ji, kuma shine al'alim, mai yawan ilimi da halayen da bayi suke ciki. Sai ce ni
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ya ce rabbi samawati wal ardi, Allah shine ubangijin sammai kuma shine ubangijin ƙasai. Ai shine ya halicce su, khaliqus samawati wal ardi wa ma bainahuma, shine mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Min al ashiya kullaha, na daga dukkanin abubuwa gaba ɗaya Allah ne mamallakin su, Allah ne ya yi su, Allah ne ke iko da su. In kuntum muqinina bi zalika, idan kuna da yaqini akan haka, fa alamu, ku sani, annar rabba, lalle shi Allah mahalici, rabbal makhluqat, ubangijin waɗannan halittu na sammai da kasai da abin da ke tsakankanin su, lalle ubangijin su huwa ilahul haq, shine abin bauta na gaskiya. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da cancanta. Ai la ilaha, babu wani abin bauta yastahiqu ibadatu, wanda ya cancanta da bauta, illa huwa wahdahu la sharika lahu, sai shi kadai makaɗaici da ba da abokin tarayya. Yuhyi wa yumiit, shi ne ke raya wanda kaga da rai, kuma shi ne ke kashe wanda kaga ya so ya kashe. Kuma mutuwan ma baka isa kai ba sai Allah ya ga dama. Wallahi ko mutuwa kaga mutum ya mutu, ana cewa sababi, amma dai sai in Allah ya ga dama. So da dama za a zo kashe mutum sai ga Allah bai ka ba yayi. Mun sha buga misali da Shirin na Ghana. Juyin mulki ya yi, kuma juyin mulkin bai yi nasara ba, aka kama shi. Me hukuncin wanda ya haka? Aka zartar mai da hukuncin kisa. Shi kuma a ilimin Allah ya alƙawarin sai ya shugabancin Ghana, amma kuma an zartar mai da hukuncin kisa kuma yana. Ranar da za a zartar mai da hukuncin kisa ƙarfe 10 ne za a je a ɗauko shi daga gidan kasan da ya ƙarfi a sai an mushi harbi 12 a dokar soja, ko ya mutu a ɗaya sai an cika 11, sai an nannaga dan daga mutuwa ma inda wani abu zai ƙara gaba ya ƙara gaba. Ƙarfe 9 wasu ɗan tsirarin magoya bayan shi suka kai hari gidan kasa da yake, aka ciro shi. Kafin labari ya kai ma gwamnati idan an kai shi gidan jirgi, shi kuma daman Felix ne yana sama bai sabko ba sai da sabko a shugaban kasa. Ƙarfe 10 da za a kashe shi kuma ya sabko a fadar shugaban kasa. Wanda zai kashe shi shine a gaban kai banda Allah wa shi haka. Shi yasa Allah ke cewa man kana da an tamuta illa
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
kitaba. Bai yiwuwa ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah. Allah ya kaddara za ka shekara 50, to 50 za ka yi. In duk duniya abokan gaba ka ne sai ka 50 ɗinsu. In ka ga an samu raguwa sai dai Allah ne rage maka. In kuma an samu ƙari Allah ne zai ƙara maka. Ba mai ikon rage ko ƙara sai shi, kuma ba mai iya zartar da hukuncin kafin hukuncin Allah.
Ko kashe ka ake so a yi, to ba zai yi ba a kashe kan sai lokacin da Allah ya kaddara kwanan ka ya kare, sai wasu zo kawai su ce sun ma sun gano kana da kaza kaza kaza, sai su je su kashe ka, su ɗauki duk bala'i da kai. Kaga su ne sababi. Mu a zahiri su suka yi laifi, amma dai asali kwanan ka ne ya kare. Ku gane waccan kadara ce shar'i, waccan kadara ce kawai. An gane ko? To wannan shi ya cancanta da bauta, shine mai kashe mai rayawa. Rabbukum shine mahaliccin ku wa rabbu abaikum al-awwalin, kuma shine mahaliccin iyayenku na dan da. Idan kai tunani in shekara 1000 duniya sai to Allah da ya yi ta shi ɗaya shine Allah shekarar zamanin annabi Adam, shine Allah yanzu. Kuma yadda yake da ƙarfi a da haka yake da ƙarfi yanzu, yadda yake da ilimi a da haka yake da ilimi yanzu. Kaka ɗauka akwai wani zamani da ya zo da aka waye da za a gagari Allah. Wannan rishin wayewa ce take sa mutane su gane cewa har sun kai wayen da za su ma Allah dabara. Idan da suna da ma Allah dabara, shi irin bala'in da ake yi na farko, Allah ya ce sai ya riƙa jarraba kafirai a kowane lokaci, akalla sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya. Da Allah wutar daji ta yi kusan kwana 100 tana ci, kuma wutar wani zahi ne ke tara da ba ne ke kunna ta, kuma ta yi ta tada ƙauyuka tana kashe mutane, kuna tana bin ku da gudu kuna gudu, a zo da jirage da waye da waye, kowane irin harkar yan safar ban biya wala su kashe ta. Ruwan sama ma bai kashe ta. Tun da kake ka taɓa jin Afirka an yi wutar daji ta kashe mutane? Ba a yi. Kuma in za a yi sanyi sai a yi irin na bala'i, sai jinin mutum ya kusa daskarewa. Idan babu wannan gas ne na ɗumama ɗaki, ko mutane suna iya mutuwa sanda yadda ka ga mai yana barci, to aka jinin ka zai barci. To in jinin ka ya barci na kake? To yanzu shi wannan gas ɗin Rasha ta datse shi. Da bututu ne tun daga Rasha tare da Soviet har ya shigo Turai. Yanzu an samu rigima tarihi kayanta da dai su ɗauka a butari irin yadda muke ɗauka. To daman tsarin da aka yi ga na sakar karu 'yan Najeriya da 'yan Nijar muke daga ita Algeria akwai gas, amma ita ba wawaye ba ne ba, sakarar da zai ɗaukar mata gas ya biya ta. Amma tun da mu misali muna da wawaye kuma muna da shugabanni da in ka ba su haƙƙin su in duka za ka kashe ka ba matsala ba ce. Sai su yi ado in dai haƙƙin su ya hutu, ba ruwansu da ɗa, ba ruwansu da jika, su ba kunya ba suke yi, ba tausayi ba suke yi. To shi ne aka ce za a ja bututu tun daga Najeriya ya bi ta Niger, a tura gas ya tafi Turai, ya bi ta Algeria ya je Turai. Kenan kaga na Algeria sai za a yi namu ba. Mu namu kawai Turai zai amfana tun da dama mu ba kowa ba. To duk wannan barazan da kake da hayaniya, ana ganin wannan proje din za ta mutu. In ko ba ta mutu ba sai an yi tsada an huta haƙƙin ƙasa, su kuma so suke su raka ɗauka a banza. Yanzu misali abu ne ya kamata a baka jika 100, sai kuka haɗe kai da yaron gidan ya ce ba dala 40 ka yi ta harkar gabanka. Shin idan da mai gidan ya ce a ban yarda jika ta 100 za ka bani, da shi da wancan yaron da za ka ba dala 40 kai harkar gabanka, da wanda ya ka baki 100, waye masoyinka? Sannan kuma ku lura, kuɗi sun ƙare, shi ruwa ya ƙare ma ɗan kada shi za gani a rana. Ba ma da yake in babba zai mutu, yana mutuwa yara ba sani ba. Kun ga Annabi Sulaiman ko? Falamma qadaina alayhi al-maut ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ati. Falamma kharra tabayyana al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab. Sai da aljannu suka shekara guda suna bauta ba san ba. Ba su gane ba. Yana tsaye a shiyar. To mu ma yanzu Amerika ta gama tsiyaciya ta talauci. Ba mu sani ba.
Gaskiya ne.
Ta yi kowa yawan sojoji a duniya. To yanzu tun da ta mutu amma babba ne ya mutu, bari ta yi dabara, sai da ce to za a kai muku sojoji 5,000 su koya ma naku training, su musu kaza, su musu kaza. To kai za ka ɗauki abincinsu da albashinsu, ka rage mata nauyi. Ita nauyi ne ka rage mata, kai kuma kana ganin taimakon ka ta yi. Idan da za mu ce kowa ya koma da sojoji a riƙa yin tara na sojojin kafin wata talaucin ta ya mai da ba za ta biye su ba. Amma an dara da ba su ƙasashe can wani ya ɗauki 5,000, wani ya ɗauki 10,000, a ku za ku biya kuɗin Giya su, ku za ku biya kuɗin da su, ku za ku biya albashin su, kuma albashin su ya da albashin namu so 20. Ku za ku nemi kuɗi ku ba su, kuma sannan ku za ku yi godiya. Kaga kun taimake ta, amma wayo ne na sai wannan projen take nema ta mutu, kana ne za ta mutu lafiya. Shi ka gane kartiki dan modi in ya saba da iskanci ba, kuma ba ko barbe gani ka san bai bari. Shi yasa matsalar mu ba matsalar yan siyasa ba ce, a ba matsalar wane ba ne ko wane, matsala ce ta kawai ƙasashen Turai. Wai da Allah zan tambaye ku, tsakaninku da Allah, a ƙasar Afirka Faransa ce kaɗai ta mulkin mallaka? Aƙalla mu ɗauki kamar ƙasa biyar ta yi. Itali ta yi ko ba ta yi ba? Belgium ta yi ko ba ta yi ba? Wannan Ingila ta yi ko ba ta yi ba? Faransa ta yi ko ba ta yi ba? Kanada ta yi ko ba ta yi ba? Ba Kanada ba, Jamus sun yi? Akalla mu ɗauka biyar ko shida ko. To kowanne an rabu da shi da wanda ya ma mulkin mallaka lafiya banda Faransa. Sai wani mutum ya zo ce maka ginannu. Yanzu ga Libya na Itali ta maka mulkin mallaka. Idan aka ce maka ba sau ma Libi mulkin mallaka bai rana kai haka ne. To Amerika fa, Ingila ta maka mulkin mallaka. Amerika ne da kake ji tana turkawo mulkin mallaka irin nama kawai, kuma Birtaniya kawai, kuma Birtaniya ne ita ma Indiya. Kadiba ƙarfin da Indiya take da shi, kadiba masana'antun Indiya, kadiba cigaban Indiya, kuma ita ma ta ma Afirka ta Kudu, ita ta ma ƙasashe da dama ta ma mulkin mallaka. Wani ƙasa ne bai ci gaba? Sai dai in ku kun ci gaba da kanku ka samu mutanen banza su biyo ku baya, kamar yadda Najeriya suka mai da kansu baya da kansu. Ai ba wani ba ne mai da ba Ingila suka mai da su, su 'yan ƙasar ne suka lalata kansu da kansu. To amma kasa sauran ƙasashe haka suke. To da Allah zo nan inda Faransa ta yi mulkin mallaka, je ka inda aka yi mulkin nan gaban yar karamar ƙasa ce, duka mutum miliyan 2 ne zuwa 3. Man fetur ne a shimfiɗa a ƙasar da katako. Ina irin wannan hoto da ake kawo na katako na itace, daga can ake kashi, sai an ɗauke shi an kai shi France, an wannan sai kuma ya dawo shi masaya da tsada. Duk katakon da ka sani mai kyau na ina ne? Na gaban ne. To kamfanin Elf da kamfanin Total na Faransa suna ɗaukar mai bila babu lissafi, bigai hisabu. Shi ya sanya tun 1967 suka bar Alhaji Umar Bongo. Asalin shi kafiri ne, da ya hau mulkin ya musulunta, amma tun da dai yana ba su haƙƙin su, gida ɗaya ne wani musulmi kuma suke mulkin, ya bar suka bar shi. Ya mutu a wani shekara ta 2009, aka sa ɗan shi Alhaji a wannan Ali Bongo. Shi ne ka duba zuwa yau shekara goma sha nawa. Yanzu ma yadda aka zaɓe shi, hatta da wannan juyin mulki da kuke gani, duk wani wasan kwaikwayo ne, yaranta ne. Ka ji an yi taro an ce abin da suka yi ba kyauta. Ita kanta ƙungiyar raya tattalin Afirka ta Tsakiya, ka san ba wai ECOWAS ba ce kai ba Afirka, banda EU akwai ƙungiya ta Afirka ta yamma, ita ce ECOWAS, wanda kuma ita ECOWAS ɗin nan ma sojoji suka yi ta, ba fara kula ba. Lokacin Kunce Janar Gawan, Musa Traore ke kowa ne da wancan na Murtani, daga ba suka fitar da wannan, sojoji suka yi ta dan a raya tattalin arzikin, a yi kasuwanci. Ka gaya mana kasuwar da muke kyauta, in ka da sai yawo sai ka biya haraji naka na shiga na ɗan adam, abinda ka so sai ka biya haraji, shiga ka biya, huta ka biya. Da zumma za a yi hanyoyi, gaya mana kilo ɗaya tak da sai yawo kai, gaya mana wani wuri da sai yawo ta kai abinci. Sai daga baya su kuma 'yan siyasa suka mai ta sandika, inda ni mutumin banza ne, ni dai maƙetaci, kai ma maƙetaci ne, kana ketaka a Ghana, ni ina yi a Niger, wancan yana a Cote d'Ivoire, duk halin mu ɗaya. Duniya mun yarda ba a samu daman ba ci ba muka yi, rufa rufa ce da mu da 'yan iska Faransa aka ce mun ci. To yanzu na san ina da makiya, kai ma ka san kana da makiya. To wannan sai dan ta zama sandikan mu, idan an fafaro ne sai kai tsaye ka ƙwace ni, ni ma in an fafaro da ya bata da wani abu na albarka. Abin da aka yi ta daban, Ta yi shi ba kuma ya zo take wani abu. Kuma ma ga ka'idar duniya, babu wata ƙungiya ko ƙungiyoyin ƙasashe bi abin nan ƙadiyar su ga ta dace ko ba ta dace ba. Idan suka ga ta dace, sai su tura ma masu kujerun dindindin na Majalisar Ɗinkin Duniya, su za su zartar da hukunci. Su kuma su biyar ne, amma su da ka'idar su, su ba majority ba ne, ba a jiyo ƙuri'a. Idan aka yi magana ɗaya in ya ce a'a, ko da huɗu sun yarda, to ta rushe, ba za a zartar ba. To a cikinsa akwai Faransa, akwai Ingila, akwai Amerika, akwai Rasha, akwai China. Na farko ba su kai ba. Tun kafin su kai Rasha ta ce kasi. Kenan da ya babu abu. Kenan duk wani ɗan zai da ya ce so akwai wani abu bata Musa, wani ɗan Ghana, wai kwamishinan tsaro ko me yake tsarewa? Shi ma bai tsare kanshi ba. Sakaran banza, sakaran mutu. Yana maganganu, ɗan Ghana ne, bai san abin da yake ciki ba. Wai shi ne yake wai kwamishinan tsaro da zaman lafiya. Kana kwamishinan tsaro da zaman lafiya, duk waɗannan bala'in da ake ba zaman lafiya ne? Me ka amfanin ka? Bai yi ba. Kaga babu wancan ka'ida kenan, ba a bisa doka ba. Na uku, na biyu, duk sanda wata ƙasa za ta yi amfani a yi wani a zartar da wani hukunci, a ɗauki decision, sai an samu rinjayen kashi 2 bisa 3 na mambobin. To mu ƙasashen sai da yau 15 ne. Da sha an kori biyar, sauran nawa? To 10 kuma sai biyar ta ce ba ta yarda ba, biyar ce ta ce ta yarda. Da Allah su ne majority ko minority? Duk inda za su yi magana ba su da hujja. Karnukanci ne, haushi ne suke ma Turawa. Suna tsammanin ba abin da za a yi. Kuma sannan dama abin da Bahaushe ne yake cewa, idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, sama naka ruwa. To su wurin ruwan da suka tar da buzo ca suke ruwa ne, ashe sai da suka samu shi sassi. Kai yanzu mu tsakaninka da Allah, irin baƙan yunwar da ake a wasu ƙasashe. Demokuraɗiyya suke. To su tun da suke ba taɓa ganin bala'in da yake demokuraɗiyya ba. Wai shinkafa ce aka ce za a bada tiriliyon 500 aka ware, tiriliyon na naira aka ware za a saya ma a mutu talaka abinci. Wallahi wani yake ba da labari baki da baki, shi kwamishinan na watsa labarai na wata jiha. Kaga ya san abin da za a yi ko? Sai ya ce to an ba su izinin su kai buhu biyar biyar kowace mazaɓa. Buhu 5 kilo nawa ne? Kilo 250 in ma mai sankan kilo. To shi kuma mazaɓa, akalla mazaɓa mai ƙaramin mutane mai kilo 1000, mai mutum 1000. To yanzu idan ka kai musu kilo 500 kenan, kowa su 500 ne za su samu, 500 su haƙura. A'a, magana da tiya 4 kilo 3 ce. Rabin kilo, shi duka shinkawai kilo 100 da wannan kilo 250 ce. Za a raba ma mutum 1000. Kenan karkar ne za a yi. Moɗa moɗa ne za a maka. Kuma in an maka wannan, to in ka buga wannan shinkafa gaba ɗayan da ka buga da dukkanin ta tana naira biliyan 3 ne da dubu 900 da wani abu. To triliyon 500. Wai dai kun gane ma triliyon ko gane? Shi miliyan ɗin sau miliyan sau 500. Miliyar ɗin sau miliyar sau 500. To an ware miliyar 3. Da Allah miliyar 497 su ina suka yi kwana? Wani ne ya bismillah sa su aljihu, Allah saka da alheri. Irin waɗannan ne wanda suke cewa suna taimako al'umma. Allah sauƙaƙe. Da haka nan Allah shi ke da iko akan komai, wani bai da iko. Ku sallama ma Allah akan aiki. Kuma ku mutane, ba a cin nasara da zalunci, ba a cin nasara da lalata. Yanzu dai kowa ce ake Nijar, Allah ka hudda wa Allah ka hudda ko gaskiya ne, amma sai kun canza. Da daman mu na san munafukai ne. Galibin mu mutane ne masu son barci a ba su. Ka taɓa ganin wani mutum da ya nemi ‘yanci da barci? Yanzu nan kun zo kun daddora shayi kuna jiran ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Da haka za ku gina ƙasa? Yanzu tsakaninku da Allah, da ku aka biya wannan rihe iyakoki da aka yi abinci bai zauwa.
Kuna birni ba ku noma ko eka ɗaya, kai ka hi ƙarfin noma ba kai ba ka wuce ba, amma kai bara wurin masu noma. Da in ka aka biya bi za a yi. To sannan hatta da wanda suka yi lakwal, abin da ka karanta sai ka karanta abu daban ka watsar da shi, kuma ka zo kana wani aiki daban. Mutum nawa ya je aka biya mishi kuɗi yayi karatu mai zurfi? Yanzu da lycée wata Maradi ta technique, wanda bai ta technique kaɗan kasawa ba, ba wai iya gyara ba ne ba. Wallahi a wurin nan hatta da yin motar na mota da na inji ana iya yi. Idan ka je ka zama injiniya, madadin ka zo ka buɗe gareji ku samu wannan, sai ka koma university kana karantar da Faransanci, kuma kai ba karanta ba, kai ba iya ba, kai iya ba, dan ba ka karanto ba. Abinda ka karanto muka kashe kuɗi muka biya shekara da shekaru, ka yi watsi da shi kuma kana aikin banza. Ka ci gaba. Za a ga ministan gona bai da gona. Idan wani itibiyon yana so ya koyi aikin gona practical, kai ma baka, ya za a yi? Jami'ar Alamiya ta Sudan, hektar 1000 gare ta. Duk abin da jami'a take ci daga wannan gona ake samu shi. Nan wannan jami'a Asalam da take Hadeja ta ƙungiyar Jama'atu da Rabi da Kamar Sunna, hektar 100 aka ware da 50, sai aka wannan hektar 100 ɗin wurin ruwa ne, ba zai ɗauki bainaye ba, sai aka ce an sake canza wani wuri, aka canza aka sami hektar 200. To wannan ɗin aka ce shi ma an bar shi ya zama to gidan gona ne da abin raya itatuwa, yadda za a koya mutane tattalin yaƙar sahara da su, yadda ake koyan shuka da yadda ake koyan kaza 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 kaza. Mu yanzu misali university din mu ta Damagaram ma ba ta kai ba hektar 50, ba ta kai ba 30 ma. To ina take da gonar da za ka kai? Sai da kai gonar wani zogale wannan ba ka san ba gindi 200 a cikin ta. To kun ga ba a irin wannan bai ya kasa ba ta ci ba ta yi ba da ci ma ga mutanen banza. Dole mun gama kan gaskiya. Sannan wani mutum kuma in ɗan kasuwa ya ɗauki wani abin samun kuɗi, sai ya ƙara ma kaji kuɗi ba ƙara ba. Shi yanzu ya ga yadda zai samu kuɗi da mi da talakawa, kuma kake tsammanin kai addu'a Allah karɓa. Sai mun dage, ba haka ba ake harkar duniya. Baka zama munafiki da manufarka, kuma sannan Allah ya taimake ka. Yau shi wancan din me yasa Allah ya taimake shi? Shi ma lalata ce, kai ma ita ce kake. Wanda ya fi ƙarfin wani kuma ka san ya fi ƙarfin lalata ko Allah ta'ala sa da dan haka mu gaskiya da amana in ana so a zauna lafiya. Sai Allah ya ce mana.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Mun ji wannan.
ربكم ورب آبائكم الأولين.
Mun ji wannan.
بل هم في شك يلعبون.
Allah ce bal ba haka ba yake, ba haka al'amuran ba yake. Hum su kafirai fi shakkin, suna cikin shakka na daga abin da ya zo musu na gaskiya daga Allah da manzo, suna shakka, suna gaba gaskiya ba. Yal'abuna, suna wargi, sun ɗauka duniyar nan an yi ta kawai don a yi wasanni, a yi sharholiya. Da haka wannan shakkai ita ce take damun su. Sai Allah ke cewa:
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Fartaqib, jira, dakata ka gani zai same su. Yawma ta'ti sama'u, ranar da sama take zuwa, bi dukhanin mubin, da wani wato hayaki bayyananne. Malamai suka ce to shi wannan hayakin a yaushe ne za a yi shi? Wasu suka ce an yi wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda kafirai suka yi kafirci, suka yi kafirci, Allah ya ɗanɗana musu yunwa. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. To wannan yunwa sai da ya kai ga mutum ya daga kai sai ga kamar hayaki ne, ba hayaki ba ne, yunwa ce ta dame kake ganin hayaki. Dan ka san idan ka yana gaya maka ƙarya idan ka ji yunwa ko ka ji wahala, sai da ka hango maka abin da babu. Wai wani dattijo ne su guda biyu suke so sayi, su uku ne, kuma kowanne ya haura ma shekara 70, kuma ba mai idan kirki. To kuma ba su so sami yaro da zai ɗauke su, saboda inda suke so ɗin suna ganin za a samu su kullin nerori ko sefofi, to ba su so su yi tarayya da kowa. Sai suka daure suke tuka mota haka. To shine idan suka hangi mota can sai a ce kai, wacce mota can ta yi ko nan ta yi. Bai iya. Idan Inuwa kawai ne da kabir ke ce da sun gida ta hanya daga ko kawai haka ya ga ya ce ya kita, ya kita, ya kita. A ce mene ne? Ya ce ba ga mutum ya kita a ce a idan yana gwada mishi. To haka ido yana iya gwada alƙarya. Haka suka tare da wasu polisai suka ce masu kai, sai ga mota ita tangar suka tsara gaskiya, ina takardun mota ga su, ina kaza baba, ina za a wuri kaza za mu sai. To baba, ko mu ba ku direba a nan, ko kuma mu ƙwace motar nan dan da ai asara ku gara mu bata da shi ne. Aka ba su wani yaro tuka, sai kai da dawo da Allah wanda bai gane mota can take ko nan take ya. To haka ido na iya gwada maka hayaki idan ka ji yunwa. Yanzu haka in mai yunwaci ne zai da ganin wasu abubuwa, shi za ka ga babu bala'in da ka yunwa. Ka ga mai yunwaci yana ganin abin da babu, kuma ba yadda za a yi ka samu mai yunwaci da kunya ko da sanin ya kamata. Wallahi shi ya sanya duk ƙasa, duk duniya, idan Allah bai amintar da ku da yunwa ba, kuna cikin matsala. Shi yasa addu'a farko ku nema abinci. Sannan dan in baka samu abinci ba, ko nawa ka samu, to na masu abinci ne. Yanzu misali, ba gaba dukkanin ma'aikatan mu bayi ne na ƙasashen waje. Kai ma ka san wani kyawu kai ka an ɗauke ka aiki, mu ɗauka bayan bak ka shekara 5 ko a yi a ce a baka jika 300 ko in babu alawa sun gomi ko to aka baka jika 300, ka sai buhun shinkafa biyu. Ita shinkafa ba kai ke noma ta, wani a wajen biye kenan, wani a wajen Indiya ya noma ta, kai ka mishi aiki a Nijar, ka tura mishi kuɗin. Kenan rayuwar da kake shi kake ginawa, ba kai ba. Domin kai shinkafa za ka ci ka tsuguna kai kashi, shi kuma kuɗi zai sa aljihun shi ya sake turo maka shinkafa. Da kai shi wani arziki. Yanzu tsakanin ku da Allah, idan ka ga telan 100 ta taho, sai ka gane 90 gomiya kan daga cikin 100n wannan duk kayan sawa a baki. 10 ne za ka samu suna ɗauke da wasu wayoyi, a abin hutuloli, abin kaza, abin kaza, yadda tashi bankuna, wane ne wane ne ko. Kenan wanda yake nuna maka masu abinci su ake kaiwa kuɗi. To a san da duniya take karuwa, ban taɓa taron jama'a duniya ba taɓa yawan da ta yi a yanzu ba. Sai kuma mu muka ga da ciyar da mu muke jira wani ya ciyar da mu. Kai ka san kenan in ku ba mu za mu ciyar da kanmu ba, to wahala ce za mu ma. Har ka tsufa tun kana saurayi ka yi aiki, wani ne yake samun kuɗi da kai, kai wani aikin nan bauta ce kake ma wani dan baka da abincin da za ka ci. Amma idan kana da abincin da za ka ci, to sai ka ganin kana tarawa, amma ba a tarawa da yunwa. Allah sauƙaƙe. Sai Allah ke cewa
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Ya gashan nas, zai lulluɓe mutane. Wasu malamai suka ce daga cikin alamomin tashin kiyama ne. Allah ce hada azabun alim, wannan azaba ce mai raɗaɗi daga Allah. Daman kiyama ba za ta tashi ba sai an samu wasu ababe guda 10, ayoyi manya-manya. Su ne tulu'i shamsi min magharibiha, rana ta fito daga yamma. To dai daga rana ta fito daga yamma, to ta ɓaci. Ba abin da za ka yi na alkhairi in da baka taɓa bai yanzu Allah ya sake rubuta ka. A'a, na da dai mai abin da ka saba shi za ka yi, shi za ka yi. Ma'ana babu sabon mai imani. In baka da imani, to ka zama cikin marasa imani. In ka da imani kuma, ka zama iya ba ka tsara. Na biyu akwai dukhan, shine hayaki wanda zai lulluɓe duniya. Na biyar, na uku akwai dabba wadda ake cewa dabbatul ard. Na huɗu akwai fitowar Yajuja da Majuj. Na biyar akwai saukarwa Annabi Isa alaihi salam. Na shidda akwai Dujal. Na bakwai da na takwas da na tara da na 10 su ne girgizar ƙasa da za a yi a yammacin duniya. Ina ne yammacin duniya? Ƙasashen Turai da Amerika ko? To da girgizar ƙasa da za a yi a wannan a gabashin duniya, sai kuma da za a yi a girgizar Arab. Wasu manya-manyan girgizar ƙasa ne za a yi guda uku. Waɗannan Da wata wuta da za ta yi koran mutane kawai, kamar irin gobarorin da muke bayani ko. Wata wannan wuta ta daga cikin alamun tashin kiyama. Ta hashurin na za ta koro mutane, tabitu ma'ahum haisu ba ta riƙa kwana tare da su inda zai kwana. In an yi gudu, an yi gudu, an gaji, in kuka tsaya sai ta tsaya kilomita 2 da kuna dan yin zaɗin da sai da kun yi gaba sai gaba. Haka za a yi. Allah tsare. Sai Allah ke cewa ni.
ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Rabbana, suka ce ya Ubangiji mu, ikashif anna azaba, ya Allah ka yaye wannan azaba daga gare mu, inna mu'minun ko lalle mu mun yi imani, mun mika kai gare ka ya Allah. Me suke nema? Suna cewa Allah ya yi musu azaba saboda sun yi imani. Amma a ina suka yi imani? A gobe kiyama ne ba. Kaga wannan imani ko ba zai yi ba amfani ko? Yawma yad'una ila nari jahannama da'a, sai a ce masa hadhihi naru lati kuntum biha tukadzibun, wannan ita ce wutar da kuke ƙarya ne. To yanzu a lokacin da ka ce ka yarda, yarda tana da amfani? Wa anzirin nasa yawma ya'tihim al'azabu fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin musamma ila ajalin qaribin nujibna wa nattabi rusul. Kaga wannan ma Allah ba zai amsa musu ba. Shi ya sanya za su yi addu'a a lokacin da addu'a ba za a karɓa ba. Ya Allah ke cewa ni.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Anna lahum dhikra, ta kaka wa'azi zai amfane su? Faqad ja'ahum rasulun mubin, bayan manzo mai bayyana gaskiya ya bayyana musu gaskiya, an zo da Qur'ani, an musu karatu, sun kiya. Sai yau da suka ga uwar bari abu a hilin kiyama kuma za su ce sun wa'azu. Allah ce na amma wa'azi ba zai yi amfani ba a lokacin. Kenan wa'azi baya amfani a sanda sai da kabar duniya. Wa'azi yana amfani a nan duniya ne kafin ka mutu. Allah ka ba mu ikon gyara. Sai Allah ke cewa ni.
ثم تولوا عنه وقالوا
Mu'allamun majnun. Ai wannan mutumin ba wani abu ba ne, ba manzo ba ne na Allah, kawai wani mai taɓuwar hankali ne, mai kirkira ƙarya shine kawai yake yi, kamar irin a ɗan a nan duniya. Amma a gane innakum a'idun, kuwa masu dawowa ne kan barna. In dai mutum kafiri ne, ko an yaye mishi azaba, wallahi dawowa zai yi. Domin kafiri ai bai da amana. Duk abin da za a yi da shi to shi yaudara ce. Shi ya sanya da kafiri da munafiki ba su da daɗin mu'amala. Garin ƙasashen Turai ya su zamna lafiya, mu ƙasashen masu matsala saboda cin hanci da rashawar da ake a nan ba a shi a Turai. Wallahi ba a shi a Turai. Ka gane Turai ba, sai ka ɗauki takarda sai ka rubuta ina son biredi baguette biyu, dala 30 30, to dala 60, sai ka ajiye dala 60. Ina son kwanditar kilo 2, ina son nama kilo 2, ina son mai, ina son sukari, ina son ganyen shayi, duka sai ka rubuta ka ajiye. Me sai da biredi in ya zo da ya ga kwando ya san akwai buƙata, sai ya ɗauko wannan kwandon, sai duba takarda, biredi yake so guda biyu, ga jika 10 ya aji, ni dala 60 gare ni, sai ya canzo jika 10 ɗin da ya ɗauki 60 ɗin shi ake ma biredi, sai ya gaba. Tsakaninka da Allah ka rataye kuɗi a yi. Wanda zai ɗauke ka ya tuku da ya tura ma a shari'a ma zai ɗauke. Waɗannan wa kafirai ne, mai ɗauke takalmi a masallaci, kira ake wayar ka ta ɗanyi kaza su warce ka. Tsakaninka da Allah wannan ne kuma za a riƙa cewa wai riƙa ce Allah ya isa azzalumai. Ya ga kake kira ki ga yin roƙi Allah ma abin bai yi ba. To ai tare muke, mu ne muke abu. Wallahi idan ka tafi Turai haka ne. Saboda kowa shi yasa kake ga polis ko aiki bai. In ba yanzu ba da bala'i ya same su, waɗannan 'yan bindiga daɗin yaran wannan da suka lalata suke kan uwa da wabi da bindiga nan ne ba su da wata matsala. Komi bisa ka'ida yake. Gidan mai zuwa za ka yi da kanka ka matsa ma kanka. Mu nan bari gidan man ka ce ya matsa sa. Kai ba ma wannan ba, in gidan man wajen can hanyar wuri kai je karar kai gidan man ka gani, ka bar da kwana wani in bai shaƙi zai ƙwace kuɗin ya zuba man ya tafi shi.
To irin waɗannan ne muke sa wannan. Kaga kenan ko da an yaye mana, an yaye azaban ma, in dai munafiki ne da kafiri da wani. Wallahi rashin amana ba ta yi ba, rashin tsari bai yi ba, rashin sanin mutunci bai yi ba. Mu haka gane ba, na rantse da Allah kumiya ma ba mu shi. Kaga ƙato gandare ne sai ya goya mutum, wai ya fito daga gidansa yana kiran a bashi kai. Bai aikin wani, bai aikin baki, dan fare ne. In uwar ta kawo wani abu ya sace, in uban ya kawo wani abu ya sace. Da irin waɗanda ya za a ci gaba? A yadda Allah ya hore mana, kasan cikin arzikin da Allah ya hore na guda shida, kasan akwai samari yan shekara haihuwar yau zuwa shekara 20, su ne kaso 70 cikin ɗarin al'ummar Nijar. Duk duniya baka samu ƙasar take irin wannan babban dan shekara da haihuwar yau zuwa shekara 20 kenan, daga 21 abin da ya sama masu ne minority. Ka ko an jima ana yi. Sannan na biyu, arzikin da Allah hore mana da bai hore wa ƙasa ba, wata ƙasa ba, ruwa na ƙasa. Kaga kogin da gare mu a ƙasa wanda za mu tono mai noman rani, ilardi ba kaɗan ba ba za mu tona ruwan a waje ma. Wai dan lalace sai ka shimka taba da jamdari. Kun san jamdari? Kun san jamdari ko? Wai wani abu ne wanda ke sa haƙora ja. Shi dabda haƙora ke sawa. Dama hulani suke su da 'yan ƙauye da bari bari da hulani suka yi wannan abin. Yanzu su yi jamdari. Shi jamdarin ga duk duniya ba inda ake zai ba abinci ba ne. Haka gama fadama ka tsari ba ka gina jika ba. Yan haƙori ne kawai. Gular ne. Ko kuma ya shuka taba sansani. Ita ma sansani ka gane ba, duk mai da mai shanta da mai sayar da in ya kasa wurin da za a yi ba ciniki ba ne ake wuni za a yi yana karta da kan da kuɗin. Tunan da Allah akwai mutumin da zai sa sansani akwai a fadama shi. Ke kai yanzu ba ka yi mana ga ruwa har komi, amma ya sa sansani. Dan Allah idan da gwamnati bai kamata ta mishi. Yanzu ku duba wake da dala 100 100 ne, kuma da mun gama da wuta da baba ne. Yau yanzu Nijar kana ne man da kusan su ku take sawa abu da bari ba wata yi. Allah sauƙaƙe. Shi ya sanya lokaci ya to daga ƙarshe ina so in dan rufe da wani jawabi. Mala ana za mu fara jawabin da nake so. Akwai wani malami ɗan Nijar ne amma mazaunin Cote d'Ivoire, ya yi maganganu na siyasa amma da sunan addini. Ya nuna waɗannan shugabannin namu 'yan ta'adda ba su da bambanci da su da 'yan kidnappers masu satan mutane a ba su kuɗin amsa. Ya nuna hatta da malaman Najeriya suka zo wajen sulhu, to ba adilai ba ne, azzalumai ne, dan ɓangare ne suka bi. Ya ka ayar da bai dace bai kata ba mahallinta ba ne. Wannan malami an ce shugaba ne guda na malamai. Wallahi na ji kunya a ce saboda siyasa ka murguɗa aya. Kamata a ce 'yan siyasa su bi ka ba kai ka bi su. An ce shugaba ne na ahli sunna. Da Allah, ahli sunna nan suna da ka'ida ko ba su da ka'ida? Menene aqida ahli sunna game da shugabanci? Mu a wurin ahli sunna, aqida ahli sunna, a hanya uku idan mutum ya samu shugabanci, idan har ya zamna wannan kujera ce ya zamna kanta, ya ce ni ne shugaban ƙasa yau, to sai kun mushi biyayya, ko hanyar ya gada, ko hanyar a yi nomination ɗin shi ba zaɓe ba kai kawai ɗora shi aka yi, ko hanyar ya zo da ƙarfin bindiga ya ƙwaci, in mutum nawa ya kashe in ya zamna ya je kama shugaban ko ya kashe shi ya ce ni ne shugaba. A ka'ida ahli sunna, wannan ittifaqin din ahli sunna ne da suka ahli sunna suke da wannan mutumin, ko da haka yake na shan giya kullum ta Allah a bige yake, to wajibin ku ne sai kun mishi biyayya, ba za ku mishi zanga zanga ba. Da Allah ina mance wannan ka'ida.
Yanzu ya za ya duba general na soja, ba general ɗaya ba, ba biyu ba. Kafin ka zama general na soja, shekara nawa ake ana karatu? Eh? 5? Da yawa, ya yi 5. Ya kai 20? Sai ka ce ga baki ɗayan su ba su da bambanci da 'yan kidnappers. Kuma su ne shugabannin ƙasa kenan. Yanzu a matsayin mu gwamnatin Nijar da kidnappers. Mu da muke mata biyayya ne sunan mu? 'Yan kidnappers ko? Da Allah ya cancanta ka kalli al'umma kamar wannan, suna sallah, suna azumi, suna karatun Alkur'ani, suna da shugabanni, suna da sarakuna, suna da gidan kaso, suna da garda, suna da police, suna da gendarmomi, suna da kaza da kaza kaza, dukkan su kuɗin ka ce 'yan kidnappers. Da Allah wannan ya dace da hankali? Kuma ya kawo wai wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan ƙungiyoyi guda biyu suna rigima, ku sulhunta tsakankaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To ku haɗu ku yaƙi wannan da ta ƙi yin sulhu har ta dawo kan addini. Sai ce kenan ECOWAS wannan ne aya ta bata damar ta zo ta yaƙe mu, domin waɗannan he a yaƙe su hatta tafi'a ila amrillah. Da Allah zan tambaye ku, muna yaƙi a Nijar?
A'a.
Tun da kake a tarihin duniya an taɓa yin juyin mulki ba a kashe kowa?
Ba taɓa.
Wannan ne na farko.
Na'am.
To da wa ake fara? Da shugaban ƙasar nan bai shiga ba hannu ya koma wani gefe ana fafata ya kace to ka zo. Amma ka gane duk da mutum ya shiga hannu ba, ai ba magana shugabancin shi. Me yasa in an zo gari yaƙi, in aka ci ku da yaƙi, matan ku kawai istibra'i suke, ba a magana idda, ai auren naka ya mutu. Tunda an kamo ka burtunan yaƙi, auren ka ya mutu. Ba ya ka saki. Kuma shi ya sanya mamaci an taɓa cewa wani za ka mutu a rubuta kana ka saki matarka? A'a, mutum kawai da ka mutu auren ka ya mutu. Kenan da zaran aka kama ka a hannu, aka daka maka tsawa, aka ce ku buga mishi anko, ka zama talaka.
Na'am.
Ko da duk duniya da ƙarƙashin ka take, mintin nan ɗaya ne da ka talaka. Wannan da ya sa maka ɗin kuma ya zama ne, ya zama shugaba. Duk wanda zai huto na huto a ka'idar musulunci ba, ba a ka'idar demokuraɗiyya ba. To da Allah nan malamin ya aka ya ɗauko ayar musulunci ya kawo akan harkar demokuraɗiyya? Sannan ce ne ko sannan cewa. Sannan kuma da ya ce 'yan Najeriya wai sun ga ɓangare ɗaya, ba su ga ɓangare ɗaya ba. Bai ma san ba me ake yi. 'Yan Najeriya ba su zo nan ba su yi sulhu tsakankanin shugaban ƙasa da aka sauke da wanda, a'a, sun zo ne su yi su buɗe ƙofar a tattauna ka a yaƙi da ECOWAS, saboda an gane ECOWAS zugota ne ake. To su je su nuna musu wannan zigar da ake muku ba ta kai ku ba gaci. To amma in mutum ya husata kuma ya yi kunya, tabarma kunya ba ta hauka ke na ita ba. To wannan shi ne su zo su ɗan zamna a ce to ƙaƙa za a yi. Shi ne kasu. Da haka ba su buƙatar ganin tsohon shugaban ƙasa. Kai ba da dama a gansu. Ai wancan gaman da suka zo da sarkin musulmi da Abdulsalam a hilin jirgi suka koma kamar su ko? Amma yanzu ba da dama su shigo a gansa a tattauna ne kuka zo da shi. A mun zo a tsaye tsohon shugaban ƙasa, wannan bata cikin tattauna, ku kawo wani sharaɗi. Ba an gane ba? To yanzu wannan ka ce wai ba su yi sulhu ba, da sulhu suka zo, sulhun da ya kasu hana ma ECOWAS ka hari. Su nuna mata ban mu tare da ku, kuma sun nuna ba su tare da su.
Na'am.
Kuma wannan abin shi ya kunyata ECOWAS. Haka ne ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Kuna nihin ai da su suka yi amfani da jahilci. A ce ECOWAS ce kaza kaza, ya Faransa shiga ƙarƙashin ta, kawai a ce da sunan ECOWAS, da sunan kare demokuraɗiyya. Hatta da shi kun taɓa jin ya ƙara magana shi wani shugaban sojojin da ya magana?
A'a.
Nan da muka yi magana shi.
A'a.
Muka faɗe shi.
Shiru ne.
Ya ƙara magana?
A'a.
Wai sai wata ƙungiya, wai ƙungiyar Sifa. Wai sunan ƙungiyar Sifa. CIFA ko kuma CIFA. Sifa. Sai ce ƙungiya ce, sun ce kuma ONG ce.
Ba mu san ba za ta zama. Wai kuma ƙungiya ce ta masu wa'azin musulunci a Afirka. Ka san ƙungiyar masu wa'azin musulunci a Afirka? Wallahi ban taɓa ganin ta, ban taɓa sanin ta ba. Suka ɗauki lauyoyi guda bakwai, wai suka yi ƙara, wai na ce wannan mutumin Kirista ne, kenan na yi nuna bambancin addini. To tambayar da yake musu, ƙarya ne? Na biyu suka ce kuma na faɗi ƙabilar shi. Ai ba dole ba ne kowace ƙabila take zama mutum ne banza. Eh, mun yarda haka. Amma ita tasu abin da nake so yau a wannan yankin nasu, na rantse da Allah, hanyar garin su babu wani mutum ɗan adam da ya isa ya bi ta lafiya sai ya su shekara 5 ba abin hanyar su yanka ba take. Hanya kusan biyar ce a Najeriya ba ta biyuwa ko kai wane. Kar ku manta General Alƙali, General fa na soja, suka tsare shi, suka yanka shi, suka jefa shi, suka jefa motar shi. Idan kuma hanyar su ce yanzu dan ka ce wani mutane ta da me mamaki, yau ma ba abin hanyar garin su, kuma kashe ka ne ake, shi ma duk doka ce. Kuma wani abin mamaki, wasu ka ɗauki lauyoyi guda bakwai, kuma duka lauyoyin buram ne yan Jos. Kuma suka ce kawai dan na cewa na kai mugu ne, ito me da yina?
Mugun ne dama.
To akwai wani malami, shi malami ne, Malam Nura Khalid, wallahi ya bani tasiri, shi da wani ɗan jarida. Shi ɗan jarida kanshi, in ka kalli ɗan jarida, ko dai mahaukaci ne ko kuma ɗan son zuciya ne. Domin ga ka'ida aikin jarida, yanzu da Allah ya ka zo kake tambaya ta kai a majalisar tsaro me aka yi, ko a ministan harkokin cikin gida na Nijar yi bayani, ina da haƙƙin yi bayani? Bai kamata a tambaye ni abin da ba aiki na ba ne. Haka ne? A ka'idar jarida, in za a tambaye ka, sai in aikin kai. Idan aka soke ni, baka da izinin ka kare ni, sai dai a tambaye ni in kare kai. An ga haka ne yake jarida? Ni da aka taba ni, ni za a zo wuri na a ce min to an ce kaza ne kake gani, in kare kai. To ya ake mun, ya aka kashi wai malami ne na addini. Aka mishi tambaye, wai ɗan jarida tambaye shi ya ministoci da aka naɗa, wanda Tinubu ya naɗa. Da Allah ya ce shi ta cewa sun yi ko bisu yi ba, liman ne kai. Akwai rashin hankali ko rashin hankali? Wai da shi da ɗan jarida waye ma bai san abin da ke ba. To kuma wai daga nan da ba na ake za ka ce to me za ka ci gaba da juyin mulkin Nijar? Kana Abuja kana limanci. Kuma kai ne baka taɓa zawa Nijar ba, in ma ka zo da bakin ka mata mai ya taɓa zawa mata mai ka da shi. Sai taɓa shigowa da magana. Ya
Na'am.
Ka gane? Wai kuma ake mishi tambayar kaka. Sai aka ce to akwai wani malami da ya magana ya ce ya mai da abin na addini, ya dace a mai da abin nan na addini ko bai dace ba? Sai ce bai dace ba. To me ya sanya? Ya ce ina ganin akwai jahilci. Sai ɗan jarida ya ce to wani irin jahilci, na addini ko ka ce a'a, jahiltar yadda duniya take ciki, ba jahilcin addini ba. Domin shi wannan mutum direban shi ma musulmi ne, kuma a Sakkwato ya rayu. A hujja ce. Muka ce wane kafiri ne, ƙabila su kashe mutane take, ta shahara, yanzu ma garin su bai biyuwa, kuma yanzu ma ya zo yana fusata da mutane. Ai sai ka ce a'a, ƙarya ne, musulmi ne, sannan kuma ba su kashe mutane. In ma shi bai yi, ai ban ce shi ya kashe mutane, ne ƴan uwan shi daman ɗabi'ar ce, ko ya yi kama da ƴan uwan shi. Ba ka da wani ba? To shikenan, ƴan uwan nashi ƙarya ne? Yau ma yanzu ɗin nan da nake gaya maka, na rantse da Allah ba kai saba daga unguwar ba ka je ka bace. Motar za a tsaida idan aka ga kai musulmi ne, ba fa ana nufin ɗan Najeriya ba, ko da ɗan Senegal ne kai, to yanka ka za su. Kuma wannan ƙabila ce tashi. Kuma tun 1981 suke wannan, suke tada rikici hargitsi. Kuma an kafa kwamati, ai ga su Ibrahim, Janar Ibrahim Babangida, a zamanin shi an ya kafa kwamati, akwai janarori na sojoji da su aka kafa kwamitin suka binciko abin da manya-manyan 'yan sanda. Aiki da aka yi 'yan sanda da sun binciko cewa akwai janarori na sojoji 'yan wannan kabila su suka ba da makamai.
Aka yi yaƙin ƙabilanci. To na ji a ciki wanne ne jahili? Dan direban shi musulmi ne, hey, ya girma a Sokoto, ya ko a Madina ya girma, in bai ma Allah ya yi. Kuma mu wannan mutum ai mun kare da shi. Kun taɓa yin sake magana shi? In ba da suka yi ba za mu sallama da shi ba.
Na'am.
Shi yayi magana mu muka yi magana shi.
Na'am.
Yanzu da suka daina suka mai da sai diyawo, sai diyawo ke magana.
Na'am.
Kuma sai diyawo ke tsini ma albarka.
Na'am.
Kuma mun san tsinan naci.
Na'am.
Ba abin da ya gama mu da kai. Mu dai ƙasar mu muke so ta zamna lafiya.
Insha Allah.
Wa za yi mulki? Farar hula, baka, ja, tsanwa, in ma baka da hula.
Na'am.
In ka yi mulki, abin da muke so ƙasar mu ta zamna lafiya.
Na'am.
Ta kaka za a yi ku da mu ƙasa dandalin yaƙi? Ga daman talaucin da muke ciki bai isa ba, ga kaza da ake ciki bai isa, kuma da muke dandalin yaƙi dan mun ce kar a yi, sai ya zama tumulan dahi. Ta muka yi a yi, kar a yi muka ci. Addu'o'in da muke cewa muke Allah zama da ni lafiya. Idan Nijar ta zama lafiya, ni kaɗai ne zan ci riba zaman ta lafiya? Mu kaɗai za mu ci? Shin masu mulki kaɗai za su ci? 'Yan kasuwa kaɗai za su ci? Me laifin mutum idan an ce ƙasa ta zama lafiya? Amma yake ji mutane suna cewa wai an zo an yi siyasa, an goyi bayan wani. Yanzu da aka ce Allah ya sa Nijar ta zauna lafiya, Allah raba mu da aka mana hari, shikenan in ba ta muka yi ba aka yi hari, ba mu goyi bayan wani ba. Yanzu mu mu riƙa addu'ar a kama mu hari da hankalinmu kuma. To in ka ce a'a, ai soja kaɗai za a kama hari ban da farar hula, shi sojan bai da uba a nan garin? Bai da uba a cikin mu?
Yana da.
Bai da wa?
Yana da.
Bai da ƙane?
Yana da.
Sannan idan da za mu yaye sojoji manya irin waɗannan lokaci guda a zo a yi babbar maganin su, kuma mu sake ɗaukan kuɗi mu sake gina sa'idan mu kenan mun dingi ya mun yi mutane ingantattu. Ku gane ko tahiya ake a cikin jirgin ruwa aka gane an yi tushar, sai an rage mutum ɗaya, sai aka gano cewa wannan general ne soja, wannan doctor ne medical, wannan kuma kanki ne. Kankin ake da sawa. Dan shi wannan amfanin mutane ne kai kawa. Yanzu kana misali, idan aka samu wani general na soja ko general na jandarmomi ko na kaza ko na kaza ko ma na ne, aikin da zai yi mu 200 eh kwarewa da kuɗi da aka zuba mashi, da Allah asara ce ba asara? Ya za ka tar da ƴan uwan ka ce za ka kashe su, wai haka tambaye shawara mu ka ce mu baka a izini ka kashe su? In ma ba za ta shahe mu to ai mun zama hukata. Yo ko daga wata ƙasa suka zo suka zamna da mu, ai mun ba su kariya bare ƴan ƙasar mu. Ca muka yi a daidaita abin a ruwan sanyi, wa za su ba mulki, wa zai yi mulki, mu ba mu ce ba wane yi, amma muka ce maganar yaƙi ku barta. Dan Allah so nake wani mutum ya ce mana wani abu ba da ke. In dai wannan ne rashin goyon bayan jam'iyya, to ba mu goyon bayan.
Na'am.
Allah ta'ala sa.
Amin.
Ya ga shi wannan malami a matsayin shi na malami muna girmama shi. Dan Allah ya riƙa yin abin da aka ba shi ya yi. Shi kuma wancan malami na Kaduna, na Abuja, Malam Nura, shi ma wallahi na girmama shi dan ba mu shiraki ba. Girmama kan da muke a matsayin ka na malami da muke girmama ka. Amma kar ka manta mun san komai, ku kiristoci ɗan interface. Ƙungiyar da Kirista da Yahudanci da Musulunci duk ɗaya. Shi yasa duk inda aka taɓa Kirista za ka yana zaɓe zaɓe. To aka raba kan ka ba a hankali da Allah. Mu nan Niger 99.9 duk musulmi ne, duk kiristocin mu baƙi ne.
Na'am. Ɗari cif.
Duk wanda zai kawo wani hari musulmi zai kama aiki.
Na'am.
Kuma musulmin nan wallahi tallahi wani mahaddacin Alƙur'ani, wani kaza, babu banza a ciki. To ka kawo mana harin ka ce mana saboda demokuraɗiyya a kashe mutum, kana nihin akwai wanda bai yi demokuraɗiyya daraja?
Gaskiya ne.
Kowaye bai yi demokuraɗiyya daraja tsakanin ku da Allah? Ya kamata mutane su riƙa adalci a magana, su riƙa adalci a tafiya, su riƙa sanin menene goyon baya, me goyon baya. Ba mu da wani mutum da muke goya musu baya dan kawai Shakhsiyya ko muke kin gidan Katsina. Na rantse da Allah, tunda idan iyayenmu suka faɗa abu ba za mu ba sai in ya dace da Alƙur'ani. Babu wani mutum ko mun daraja ka da za ka zo ya ka saba ba.
Na'am.
Ba kai muke ba. Kuma abin da muka faɗa din gaskiya ne. Kuma sannan addu'o'in sun yi tasiri ko su tasiri?
Sun yi tasiri.
Asiri ya tonu ko bai tonu ba?
Ya tonu.
Mutum da kai zai zo faɗa abin da yake. Kana ne da ƴan wani hula muka bari da ƴan zanga-zanga da suka kasa zaɓe.
Gaskiya ne.
Amma ana kiyamun laili, ana yin addu'o'i, ana roƙon Allah, Allah zai, na rantse da Allah, ba Faransa ba ko Iblis, billahi da bai isa ba a yi gitsa ba wannan addu'o'i.
Na'am.
Mutane su je su yi barcin su da salai ba abin da za ka iya yi tahiyar.
Na'am.
In tana so ta dawo a yi kasuwa ta arziki, in ba ta so ta zaman ta.
Na'am.
Kuma in sai zaman ta tsiya ce.